أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وعنلنا هذه البغية، ولا تضهنا عن ظلك السابق، ولا تجعلنا مضغة للماضغ. فقد مددنا إليك يد المسألة، وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة، واستنزلنا كرمك الجم وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت: وأنت أصدق القائلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، وبالإجابة إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. أما بعد، yau jama'a muna muku sallama irin ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a muna muku sallama irin ta musulunci a wannan lokaci na wannan rana ta Juma'a. Wannan karatu zamanmu na 22, zamanmu na 22 a wannan rana ta Juma'a insha Allah. Shi gaban karatunmu na Alƙur'ani na tafsiri da muke yi, Ubangiji Allah ya ba mu ƙabuli a cikinsa. Kar a manta, wannan karatu yana zuwa ne daga nan tsangayar Kwano, tsangayar marigayi Alarama Alhaji Malam Zubairu Sani Minjibir, wanda ni kuma ɗansa Suleimanu nake gabatar da karatun. A ya fara, je ka duba tukuna, ka fara zuwa ka duba. A ya fara, je ka duba tukuna, ya ka duba yadda ka fara dubawa sai ya wanda ni ɗan gare shi, wanda sunana Suleimanu ko ka ce Sule Abba, nake gabatar da karatun ko tafsirin, shi kuma tare da Arama Malam Musa yake jan baki. Muna fata Allah ya sa ibadunmu karɓaɓɓu ne, Allah ya amsa mana buƙatunmu, addu'o'inmu baki ɗaya Allah ya karɓa mana. Wannan ibada da muke ta azumi, Ubangiji Allah ya sa karɓaɓɓiya ce. Ubangiji Allah ya fushe mu dukkanin abin da yake damu mu, Allah ya mana maganinsa. Allah ya yafe mana zunubanmu. Allah ya nauyaya mizaninmu na lada. Ubangiji Allah ya albarkace mu, ya albarkaci zuri'anmu. Allah duk wani abu da ba ma so na sharri a rayuwa, Allah ya mana maganinsa. Duk abin da muke ki na sharri kar ya same mu, to Allah ya kiyaye mu kar ya same mu. Wannan kashe-kashe da ake yi na babu gaira babu dalili, da kashe-kashen da sunan wani Boko Haram, wani kidnapping, wani an bandit, wani barayin shanu, duk kowane iri ne, wani Biyafara, wani waye, duk Allah ya mana maganinsu. Waɗannan masifu Allah ka dakatar da su haka. Waɗanda suka ƙirƙiro su suke ganin suna samun moriya daga gare su, Allah ka kai bala'in ya koma kansu, ya ƙare a kansu. Allah ka yi mana maganinsu. Za mu ci gaba da karatu, amma akwai wata 'yar magana da wani ya muni sai na duk da dai za mu yi ɗan yi nasihar mu da muke ta shawarwari na neman ilimi. To amma dai kafin mu kai ga can, akwai hadisi da ya kamata mu karanta. Kamar shi mai tambayar yana wata tambaya ne wacce ban gamsu da ita ba, ba lallai sai na kawo abin da ya faɗa ɗin ba. To amma dai zan ba da amsa tun da mai sauraro na ne, mai sauraro ne ta midiya. To za mu bayani insha Allahu, in ya ji sai ya san cewa ga irin hujjojinmu, ko kuma mun yanke uzurin duk wani mai yin abu na laifi gare mu ko ga wani ma. Wannan shi ne dalilin da yasa za mu karanta wannan hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ma za mu magana ne akan magana ta butulci. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an samu hadisi daga gare shi, aka ce akabarana Qutayba qala, ya ce canjin giya. In an ce canjin giya a hadisi, wato kuma marwaitan daban-daban ne. Qala, ya ce haddathana Abu Awana.
Abu Awana ya ba mu labari an al-A'mash, shi kuma daga A'mash ya karbo. An Mujahid, A'mash ya karbo daga Mujahidu, an Ibn Umar, daga dan Umar radiyallahu anhu. Ma'ana dan Umar shine Abdullahi bin Umar. Kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce man ista'aza billahi fa aizuhu, duk wanda ya nemi tsari da Allah, ma'ana ya nemi dan Allah dan annabi ka nisanta daga sharri kar kai mini, ya ce to ka nisanta din. Wa man sa'alakum billahi fa'aluhu, duk wanda ya ce dan Allah a bani, ya ce to ku bashi. Don ko ba za ku bashi ba babun bashin, to a bashi kyakkyawar magana, a sada a faɗi magana kyakkyawa a gare shi. Kai Allah sarki, yanzu muka ba wani, to ka yi haƙuri, gobe in ka zo sai ka samu kai ma. Wa man istajara billahi, idan duk wanda ya nemi tsari ga Allah, ya ce ku tsare ni saboda Allah, to fa ajiruhu, to ku bashi tsarin. Wa man ata ilaykum ma'rufan, duk wanda ya zo gare ku ma'arufan da wata kyautatawa, da wani abu na kyauta, a'a kyauta ce ta gida, a'a kyauta ce ta kuɗi, a'a kyauta ce ta abinci, a'a duk wani abu dai da za a ba mutum, riga ne da makamantansu, to in duk wanda ya baka wannan abin na kyautatawa, to fa kafi uhu, ya ce ku mu'mine, ku musulmi, ku saka masa. Ai fa ajazuhu, ku saka masa kuma. Fa in lam tajidu, idan ba ku samu abin da za ku saka masa ba na wani abu na alkhairi, to fa da ulahu, ku yi mar addu'a: wane, abu kazan nan da ka ba mu ko ka bani, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya ji kan magabata, Allah ya saka gama da duniya lafiya. To kaga shi umarni ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An kai kyauta, wanda aka yi wa kyauta ta wani abu na alkhairi kuma ya yi shiru, ko kuma ma ya je yake zagin wanda ya mai wannan alherin, to ya tabbatar ya saba ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma ya saba ma'aikin Allah, to ya nemi gurin zamansa a wuta. Hatta ta'lamu, har sai kun sani cewa an qad kafa'atumuhu, har sai kun yi taimai addu'ar. A'a, a gaban idansa ne addu'ar ta alkhairi, a'a, a bayan idansa ne. Wani, Allah ya saka ma da alheri, Allah ya albarkaci zuri'a, Allah ya ji kan iyaye, Allah ya saka gama da duniya lafiya. To sai kai mai addu'o'i kyawawa, tunda kai baka da wani kuɗi da zaka bashi ko wani abu. Shine ya ce ƙara nan kuma an karɓo daga Adiya, ya ce shi kuma ya samo daga Abi Sa'id al-Khudri. Ƙala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce man lam yashkurin nasa, duk wanda baya gode wa mutane in suka yi mai abin alkhairi, yake mayar musu da butulci, to lam yashkurillaha, da ɗai bai taɓa gode wa Allah ba. Domin ai duk abin da wani mutum ya baka, Allah ne ya baka. Allah shine haƙiƙi wanda ya baka na haƙiƙa, domin shi ya bawa wancan da ya baka. Shi wanda ya baka kai tsaye kai da shi mutum ɗan uwanka, shi ba shi ne haƙiƙi ba, shi majazi ne, tsani ne. Allah ne ya nufin ka samu, amma ta hanyar wane zai bashi sai ya baka. To shi kenan sai Allah ya ce to ya wajibi ne ka gode wa wanda ya baka, don rashin godewar butulci ne. Sannan ka kuma gode wa Allah. Dukkansu sai ka gode wa kowanne. Wahiyar hadiya, wahiyar babi, wa fil babi, a wannan babi, an Abi Hurairah, ta shi ma an karɓo daga Abu Hurairah. Wal Ash'abi bin Qais, Ash'ab dan Qais shi ma an sa, Ash'asi dan Qais shi ma an samo gare shi. Wa Nu'man bin Bashir a akil mutaqaddimina, shi ma Nu'man an samo daga gare shi. Kala ya ce Abu Isa ya faɗa ya ce haza hadisun, wannan hadisi ne, ma'ana wani zance ne, hasanun, kyakkyawa, sahihu, ingantacce. Sai an tambaya ya ce na'am, haza hadisu sahihun, lalle hadisi ne ingantacce. Ya ƙunin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah ya ce man la yashkurun nasa, wanda baya gode wa mutane, la yashkurun laha, to bai taba gode, baya gode wa Allah.
Duk wanda kaga ana mai abu, an mai abin alkhairi, bai gode wanda ya masa ba, to bai taba gode wa Allah ba shi ba. Don gode wa wanda ya maka alheri shine gode wa Allah. Butulcewa wanda ya maka abin alheri, to butulcewa Allah subhanahu wata'ala ne. Daidai yake Allah ne ya ma ka butulce masa. To kaga kenan shi ko abin da ake nufi da kafara shine kafircewa, shine kufranu, shine rufe alherin da aka yi maka ka bayyana sharri. Ka zama kafiri kenan, mai rufe alheri. Ai da ba wani abu ne kafirci ba. Allah ya halicce ka, ya baka ji, ya baka gani, ya baka baki, ya ci da kai, ya sha da kai, ya ma komai, sai ka ƙi bauta masa. Kaga ka butulce Ubangiji, ma'ana ka rufe ni'imar nan, duk ni'imar da ya ma ka rufe ta, baka san ta. A bai ma ba, dan ka ƙi bauta masa. To shine ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mara gode wa mutane to baya gode wa Allah. A wani gurin aka ce la yashkuru man la yashkuru la yashkuru. Wani gurin aka ce man lam yashkuru lam yashkur. Duk wanda bai gode wa, bai taba gode wa Allah ba ma. To kaga kenan wanda ya kyauta shi in dan Allah ya yi. A kai da baka gode ba, duk abin da kai Allah ka sabawa, ko kai butulci ko ma duk abin da zaka je ka yi, to Allah ka sabawa ba shi ba, dan shi ladansa yana nan cikakke. Shi ka gogawa mutumin da ya butulci, ya abu na a goga mai magana, wannan haƙƙi ne ya zo samun lada ne ma ƙwarai da gaske. To shi ne ya ce ya'ani anna man kana min ɗabi'atihi, duk wanda ya kasance min ɗabi'atihi, daga ɗabi'o'insa, wa kulqihi, da ladubansa, da dai ɗabi'a, adam shukurul nasi, baya babu gode wa mutane a ciki, ala ma'arufihim, a bisa wasu wata kyautatawa da suka yi masa. Duk wanda wannan ce ɗabi'arsa, wa ihsanihim, da kyautatawar da suka yi masa da wani abu na kirki, wata kyauta da kyautatawa, ilaihi, gare shi, fa innahu la yashkurullah, wannan baya gode wa Allah, lisu'i tasarrufihi, saboda mummunan jujjuyawarsa, juyawarsa ga wannan ni'ima da aka yi masa, ya juya kuma yake sharri a gurbinta, wali jafa'ihi, da kuma jafa'insa. Wataƙila wanda ya ma alherin, ka je ka ƙulla mai wani bala'in sharri kuma don ka ɓata shi saboda wata manufa mummuna gare ka. Fa innahu, ya ce lalle shi ya galibu alaihi fi misal hadhihi hali il Allah ya shukurillah. Duk wanda ya zamo yana da irin wannan misalin wannan hali ya kuma rinjaya a gare shi, to Allah ya shukurillah, baya gode wa Allah ne, bai taba gode wa Allah ba. Dan butulci Allah ka fara sabawa, sannan ka cutar da wanda ya ma alheri. Mutum ya ma alheri, kai mai butulci, to Allah ka sabawa. Shi ku alherinsa yana nan, ladansa yana nan, sannan kuma Allah zai kare shi daga dukkanin sharrin da kai masa. Wannan haka yake. Fallazi yanbaghi lil mu'mini, to da wannan ne babu makawa ga mumini, dole mumini ne, in dai mutum muminin ne, sai dai in ba muminin ba ne, an yi shukur alal ma'arufi, yayi godiya daga kyautatawa, man ahsana ilaihi, ga wanda ya kyautata gare shi, min aqaribi, daga makusanta, wa gairihim, da wasu makusanta, kama yajibu alaihi, kamar yanda ya wajaba alaihi shukr Allah azza wa jalla, cewa dole ya gode wa Allah mai girma da ɗaukaka. Amma ahsana ilaihi fa alaihi, abin da aka kyautata gare shi da kansa, wa ihsanihim ilaihi, da kuma kyautatawar mutane gare shi, ya gode wa mutanen kuma ya gode wa Allah, dan Allah shine haƙiƙin da ya bashi. Duk wanda ya baka mutum dan uwanka majazi ne, shi tsani ne kawai. Wallahu jalla wa ala, Allah man da ya ɗaukaka ya girmama, ya yuhibbu min ibadihi, yana so daga bayansa, an yi shukuru man ahsana ilaihim, da su godewa wanda ya kyautata gare su, wa an yuqabilul ma'ruf bil ma'rufi, su maida kyakkyawa kyautatawa da kyautatawa. Wanda ya ma kyauta, ka samu wani abu na kyauta, ko da addu'a ne, kai ma kai masa. Kama qala alaihi salatu wassalam, kamar yanda ma'aikin Allah ya faɗa bil hadisi, hadisi sahihi ingantacce, Man sana ilaikum ma'rufan, duk wanda ya aikata kyakkyawa gare ku, fakafi'uhu, to ku saka masa. Fa in lam tajidu, in ba ku sami ma takafi'uhu, abin da za ku iya saka masa ba, ko matsiyata ne, ba ku da kuɗin da za ku bashi ko wani abu na alheri, to fa da ulahu, ku yi masa addu'a. Hatta tarau annakum, har sai kun ga cewa lalle ku, annakum qad kafa'tumuhu, haƙiƙa kun saka masa da yin wannan addu'a. To da lihaza, da wannan ne ya shara'u lil mu'mini, ya shar'antu, ya zama shari'a ga mu'mini, an yi da uliman da a'ila lahu, yayi addu'a ga wanda ya kyautata gare shi, wa an yuqabila man ahsana ilayhi bil ihsani, ya kuma kyautata da kyakkyawan aiki ga wanda ya kyautata gare shi, wa an yusna alaihi khairan, kuma yayi yabo na alkhairi gare shi, ba ya zage shi ba kuma, fi maqabalati ihsanihi ilayhi, a gurbin ko daura da kyautatawa da ya gare shi, wa bazal ma'ruf lahu, ya bayar da kyakkyawa gare shi. Haza min makarimil akhlaqi, wannan yana daga cikin manya-manyan ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u na mumini, ma'ana wa mahasinul a'mali, da kuma kyawawan ayyuka. Ni'ima madalla da duk wanda ya wannan abu. Jazakumullahu khairan, sai ce Allah ya saka muku da alheri. Duk wanda ya kyautata, to akwai buƙatar shi ma a kyautata masa, koda daga addu'a ne da kyakkyawan yabo. Amma mutum ya kyautata, kai kuma ka bi shi da zagi ko da sharri ko da wani abu makamancin haka, to shi dai alherinsa yana nan gare shi, kai kuma abin da kai nufi na sharri gare shi, to Allah zai kare shi, zai mai abin da ya dace da shi. Mun tashi zama. To wannan shine kaɗan daga cikin wani ne ya turo ta magana, to sai na ji na ɗan ji kaushinta kaɗan. Yana nufin kamar mun yi kyauta ga mutane kuma mun zo muna musu gori. Na ce ba gori ba ne, ya kamata a faɗa mutum gaskiyar abin da ya yi. Mutum ya baka abu, ya riƙe ka shekara 40, 50, saboda girman Allah, ka zo kana binsa da bita da ƙulli, kama kira shi ɓarawo saboda Allah. Kuma wannan a ce 'ya'yan wanda aka yi wannan butulcin shi kenan su su shiru su ƙyale, to ai ya tabbata ɓarawon ne kenan. To dole ne za mu yi magana, kuma za mu yi duk abin da za mu yi mu kare girman iyayenmu, don wallahi tallahi ba ɓarawo ba ne, bai taɓa cutar da wani taku ɗaya. Wanda kuma duk ya masa sharri, to ba mu yafe masa ba har abada abada. Sannan Allah zai bi mana haƙƙinmu bi iznillahi. Don haka duk namu da namu muna roƙon ya dafa mana da addu'a akan haka. Allah ya gaggauta yin sakayya ga wannan baƙin zalunci da ake wa wannan bawan Allah, wanda mu kuma zuri'arsa mu ma ake mana. Malam, mu ci gaba da karatu. Bismillah. Ita za a maimaita. Ai, ba mu kare ta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة، ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala, za mu maimaita ayar dai ta jiya dan ba mu gama fiɗa a kanta ba. Tun daga shekaran jiya a kanta muke, jiya ma haka, gashi yau za mu ɗora a kanta. Amma ina ganin insha Allah yau za mu gama ta mu shiga wata. Za mu yi mata fassara ta falan ɗaya da muke yi. Dama a ɗabi'a yadda muka ɗauko karatun shine kowace aya muna mata fassara aƙalla kala uku. Za mu yi ta falan ɗaya, za mu zo mu yi mai ɗan faɗi kaɗan, sai kuma mu zo mu yi wacce za mu yi fiɗa a ciki. To ita mai fiɗar a hakan ma taƙaitawa muke, saboda abin yana da nauyi. Ba abu mamaki ba ne inda za mu faɗaɗa mu gama azumin nan kaf kwana 30 da za mu yi, ba zai fi aya uku ba, ƙwarai da gaske. To amma dai a hakan muna kan tafiya dai yadda dai baina baina. Za mu mata ayar falan ɗaya mu ci gaba da sharhinta insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, allama Adam al-asma'a. Allah madaukakin sarki ya sanar da annabi Adamu sunaye kullaha, baki ɗayansu. Summa aradahum ala mala'ikati, sannan sai ya bijiro da su ko ya gicciya su ga mala'iku. Faƙala, sai ya ce da mala'iku, anbi'uni bi asma'i, ku bani labari, ma'ana ku faɗa mini, bi asma'i, suna ga waɗannan sunaye, ha'ula'i, na waɗannan abubuwa, in kuntum sadiqin, in kun kasance ku ne da gaskiya akan abin da kuka faɗa. Waccan magana da suka yi a baya na man yufsidu fiha ataj'alu fiha man yufsidu fiha. To za mu shiga sharhi a gaba ta biyar. Dama ina ganin gaba shida ce da aya, ma'ana muna da mas'aloli guda shida, mun yi guda hudu, yanzu za mu ɗora a kan ta biyar insha Allah. Allah ya mana muwafaƙa. Waqtulifa fi awwali man takallama bil lisan al arabi. Malamai masana fassara sun sami kyautatawa ta malamai ko kuma sabanin malamai. Fi awwali, cikin al'amarin farkon wanda takallama yayi magana bil lisan al arabi, da harshen Larabci. Ka ji kalele cewa fa ta malamai, wai sai da aka bibiya aka hango wai waye ma ya fara yin magana da Larabci, sannan ma ya yaɗu ya zama wani babban yare a duniya, har ya zama Alƙur'ani mai tsarki an sauke shi da Larabcin. Farwiya, an rawaito, an Ka'abil Akhbari, daga Ka'abil Akhbar, anna, cewa awwala man wada alkitab al-arabi, wanda ya fara ajiye kitaba a nan shine rubutu na Larabci, wasaryahiya, da saryahi, da saryani, wasaryani da saryani. Saryani wani gaba ce ta rubutu ita ma da ake yi kamar da irin rubutu ka ce irin na Yahudu yanzu suke ko na Indiya. To wani rubutu da shi ma makamancin haka, shi ma daga dama ake ɗauka a hagu. Wal kutuba kullaha, da dukkanin ma rubuce-rubuce ko littattafai ko rubuce-rubuce baki ɗaya. Wa takallama bil alsinati kulliha, kuma yayi magana da harsuna baki ɗaya. Yace Adamu alaihi salam, annabi Adamu shine wanda ya fara yin dukkanin waɗannan, shi ya fara yin rubutu, ya fara zance da Larabci, ya fara dukkanin yarurruka. Wa qalahu ghairu, wani ghairu Ka'abul Akhbar, wani Ka'abul Akhbar ma ya faɗi haka. Fa in qila, idan aka faɗa, qad ruwiya, haƙiƙa an rawaito, an Ka'abul Akhbar min awjahin hasani. Ya Ka'abul Akhbar akasari dai shi mutum ne wanda ba a cika yadda da hadisansa ba ko ko labarurrukansa ba, saboda dalilai kamar haka. Shi ana ganin kamar tunda akasari Isra'iliyat da gurinsa ake samu. To amma in ya zo daga fuska mai kyau, kaga za a iya karɓa bayan an yi tabbatar da bincike a kai. Ƙala ya ce, awwalu, farkon man takallama bil arabiyyati, wanda ya fara magana da Larabci, shine Jibrilu alaihi salam, Jibrilu alaihi salam. Wa huwa allazi alqaha ala lisan Nuhin alaihi salam, shine wanda ya jefa wannan yare akan harshen Nuhu alaihi salam, amincin Allah ya tabbata gare shi. Wa alqaha Nuhun ala lisan ibnihi Sami.
Shi kuma Nuhu, annabi Nuhu alaihi salam, ya jefa yaren, ma'ana ya koya wa ɗansa Sam, ya koya mai yaren Larabci. Wa rawahu Saur bin Zaid Khalid bin Ma'adana an Ka'ab. Saur bin Zaid shi ya rawaito wannan. Wa ruwiya an Nabi sallallahu alaihi annahu qala, an rawaito daga ma'aikin Allah alaihi salam yana cewa: awwal man futika lisanuhu bil arabiyyati al mubinati Isma'ilu alaihi salam wa huwa ibn 10 sinina. Farkon wanda futika aka buɗewa, futika lisanuhu, aka buɗe harshensa, ma'ana Allah ya buɗe harshensa, bil arabiyyati, da yin yaren Larabci, al mubinati, mabayyani. Ma'ana kaga a baya kenan shine Isma'ilu alaihi salam, shine Isma'ilu alaihi salam, annabi Isma'il, wanda kaga cikin zuriyarsa ne zuriyar ma'aiki alaihi salam ta fito. Wa huwa ibn 10 sinina, kuma shi dan shekara 10 ne a lokacin da ya fara bayyana Larabci bayyananne, wanda kowa zai gane wannan Larabci ne, ana koya, yana yaɗuwa a duniya. Kenan a baya akwai Larabcin tun daga annabi Adamu har ya zo annabi Nuhu gaba ɗaya, har ya zo gare shi, amma a bayyana shi ya zama bayyananne a fili, to Isma'ilu ne ya fara bayyanawa. Wa qad ruwiya aidan, an rawaito har ila yau, awwala man anna awwala, cewa farkon wanda man takallama bil arabiyyati, wanda ya fara magana da Larabci, Ya'ribu bin Qahtana, shine Ya'ribu dan Qahtana. Wa qad ruwiya gairu zalika, kuma an rawaito wani wannan din ma. Wani na mu ce a sahihu, kyakkyawar magana dai a waɗannan, anna awwala man takallama bil lugati kulliha, shine farkon wanda ya fara magana bil lugati kulliha, da dukkanin harsuna baki ɗaya, min albashari, na daga ɗan adam, shine Adamu alaihi salam, annabi Adamu alaihi salam. Duk wani yare da ka sani shi ya fara furta shi, kamar yadda ya zo a wata isar, an riƙe mai makogaro aka yi lokacin cin itaciya, to a nan ne ya dinga furta yarurruka, ya furta Hausa, Mangu, Gwaza, Kanuri, Turanci da shauran duk wani yare, har da Margi, duk daga bakinsa ya fara yi. Wa kaga kenan haramun ne dan wani yare ne, kai kana babban yare ka raina shi, wannan ba daidai ba ne. Wal Qur'anu yashhadu lahu, Alqur'ani ya shaida gare shi ga yin haka. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa: wa allama Adama al asma'a kullaha, Allah ya sanar da annabi Adamu sunaye baki ɗaya. Wal lugatu kulluha, su ku harsuna baki ɗayansu, asma'un, ai gaba ɗaya sunaye ne. In an ce harsuna, ai gaba ɗayansu ma sunaye ne. Kenan annabi Adamu ya faɗi sunan wannan Hausa ce, shi ne yaren da za a dinga kaza, za a dinga kaza, za a dinga kaza. Wannan Kanuri ne, wannan babur ne, wannan Mangu ne, wannan Ibibiyo ne, gashi nan dai gaba ɗaya. Yanzu kan aka haɗa kama a yarurrukan Najeriya aka ce ka faɗe su, iya na Adamawa, na Adamawa suna da yare wajen 50 da wani abu ko 70 ne ma, suna da su da yawa ƙwarai da gaske. Fahiyar dakilatun tahtahu, kaga dukkanin wani yare yana cikin wannan sunaye baki ɗaya, yana ƙarƙashin waɗannan sunaye. Wa bihaza ja'at sunna, haka sunnar ma'aiki ita ma ta ba da labari. Qala alaihi salatu wassalam, ma'aikin Allah ya faɗa: wa allama Adama al-asma'a kullaha hatta al-qas'ata wal qusai'ata. Ma'aikin Allah ya sanar da annabi Adamu al-asma'a, sunaye, kullaha, baki ɗayansu, hatta al-qas'ata, har masaki, masaki dai da muka sani, ko ka ce daro, amma qas'atan a Larabci ya fi ga masaki, dan ana maganar abin da yake tsurowa ake fafe shi ne su ma a Larabawa. Wal qusai'ata, da ƙoƙo, ɗan ƙoƙo dai da ake shan fura na Fulani, shine qusai'a, takasiri ne na qas'ata, ma'ana ɗan masaki. Kaga an ce ɗan masaki, in za a fassara da Hausa kai tsaye sai a ce ƙoƙo, ƙas'ata kuma sai a ce masaki. Masaki shine, jama'a, in mutum ya gane ƙwarya, to akwai wanda ƙwarya ce amma babba wacce ake zuba kaɓaki a ciki. Mutanen ƙauye sun san magana da nake.
Wa ma zakaruhu ya hatamilu, da abin da aka ambato shi, ya hatamilu yana ɗauka an yakuna al-murad bihi, ya ɗauki abin nufi gare shi. Awwala man takallama bil arabiyyati, a wanda ya fara magana da larabci, min waladi Ibrahim alaihi salam, daga 'ya'yan Ibrahim alaihi salam, shine Isma'il alaihi salam. Idan annabi Isma'il alaihi salam zai zauna haka, ma'ana kenan a da an yi yaren Annabi Adamu, shi ya fara yin larabci. To aka to Annabi Adamu yayi da 'ya'yansa, annabi Nuhu yayi da Samu. To sai aka zo aka dinga shiga wasu yarurruka. Shi Isma'ila a cikin 'ya'yan Annabi Ibrahim, da Annabi Ibrahim Ibraniyanci yake, shi yaren Ibraniyanci yake yi. To kaga Isma'ilu ɗansa shine ya bunƙasa, ai ya bayyana, shine a baya aka ce mubinatun, kaga ya bayyana shi a bayyane. Kaga annabi Isma'ilu shi ya wannan ya ɗauki wannan ma'anar kenan. Wa kazalika in sa'a, haka nan in ya inganta ma siwahu waninsa, fa innahu yakunu mahmulan, zai zamo abun ƙunsa ne ala annal mazkura, cewa abun ambato awwalu, farkon man takallama min qabilatihi bil arabiyyati, farkon wanda ya magana da larabci, min qabilatihi, daga kabilarsa shi Isma'ilu ko kuma Annabi Ibrahim, ai shine Isma'ilu, bi dalilin ma zakarna, na dalilin da muka ambata. Wallahu a'lamu, Allah shine mafi sani. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce ha'ula'i, lafzun mabaniyun alal kasri, lafazi ne abin ginawa akan kisra, ita ce akan kisra, dan ita ma mu ma mutanen tsangaya kisra muke ce mata, su kuma a can Laraba kai tsaye suna ce mata kasra, suna ce mata kasru, suna ce mata kuma khafudu. Khafudu daga ƙasa kenan, kisra ma ƙasan kenan. Wa lugatu Tamimin, ya zo a lugar Tamimawa, wa ba'd Qaisin, da wasu daga Banu Qaisin, wa Asadin, da Banu Asad, fihi al-qasr, ana takaitawa, a maimakon a ce ha'ula'i sai a ce ha'ula. To Banu Tamimin da wani sashi na Banu Qaisin da Banu Asadin duk ƙabilu ne na Larabawa wanda da su ake gina larabcin Alƙur'ani. Alal Asha, Asha ya faɗa ya ce ha'ula summa ha'ula kulla a'ada, kulla a'ada a'adai tani'alan mahazuwatan bi misali. Sai ya ce ha'ula'i, waɗannan da waɗannan da waɗannan, kamar kana lissafa gungu-gungu ne na jama'a, waɗannan da waɗannan da na waɗannan, ya ce dukkaninsu a ɗaya ta ka ba su ni'alan, takalmi abin sawa, mahazuwatan, wanda suke daidai wa daida, bi misali, a misali. Mahazuwatan ne ana nufin a daidaito ko na takalmi. Kaga an mutum yana sa takalmi kan lamba 10, ba zai yiwu a dama ya sa lamba 10, a hagu ya sa 11 ba, ko kuma ya sa lamba 9 ko 8, sai ga ya zama bai daidai ba. Shi ne za ka ji Alhariri, wannan bawan Allah gwani a larabci, wanda mu muna cikin ƙananan almajiransa, kuma a nan ne ma akasari a baiwa ko kuma Allah baiwa da Allah ya mana tafi ƙarfi, ita ce maganar Muqamatul Hariri. Muqamatul Hariri zaka je yana cewa bal natawazanu bil maqali wazan al misqali wa natahaza bil fa'ali hazawan ni'ali. To hazawa ɗin nan shine mahzuun. Wa yana cewa bal natawazanu, sai dai mi daidai, mi aune ne niya a magana. In ka kunduma mu a shaɗa rama, in ka gaya mu mai daɗi a rama, mai ma da mai daɗi. Shine ya ce wazanal misqali, wai daidaito ko aune ne niya ta sikeli, ko kuma mu yi daidai irin daidaiton takalmi, kafar hagu da ta dama duka lamba 10 su yi daidai. To shine mahazuwatan a nan, ma'ana wanda suka yi daidai wa daida, dama da hagu sun yi daidai. As-sadisatu, gaba ta shida a wannan aya a maganganun da muke, kuma ita ce ta ƙarshe. Qauluhu jalla sana'uhu, faɗin sa Allah wanda yabansa ya ɗaukaka, ya ce in kuntum sadiqin, in kun kasance gaskiya kuke faɗa, kun yi gaskiya. Sharuɗin in ɗin sharaɗi ce, wal jawabu mahzufun taqdiruhu in kuntum sadiqina anna bani adama yufsiduna fil ardi fa anbi'uni. Wannan ita ce kaddarawar, ma'ana yan sharɗiyya ce, jawabinta mahzufun, abin shafewa ne, an shafe shi, an ɓoye shi, amma taqdiruhu, kaddarawarsa a maganar shine in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya ne ku, Anna bani adama, cewa ɗan adam, yufsiduna fil ardi, za su dinga barna a bayan ƙasa. To fa anbi'uni, sai ku bani labari. Qala wal mubarridu, mubarridu shi ya faɗi wannan. Wa ma'ana sadiqina ai alimina, in ku masana ne kan haka. Anbi'uni, ma'anar anbi'uni ma'anahu akhbaruni, shine ku bani labari. Wa naba'u al-kabaru, in an ce annaba'u ana nufin alkabaru, ma'ana ba da labarin kenan. Wa minhu nabiyyu bil hamzati aw bi hazfiha, da shine ake cewa annabi, annabi a kira shi annabi, ko kuma a ce annabi'u, ko a ce minan nabi'i ko nabiyyu, kaga an shafe alhamza, ko kuma a tabbatar da ita a ce nabiyu, ko kuma a tabbatar da a ce nabi'u, ko kuma a shafe ta a ce nabiyu, kaga an shafe ta kenan. Dan haka shi an ce annabiyu ana nufin mai ba da labarin abin da Allah ya ce a yi da abin da Allah ya ce a bari. Daga nan aka sami nabiyu din. Shi ne ya ce bil hamzati, da tabbatar da alhamza shi ne nabiyu, au bi hazfiha, ko da shafe alhamza a ce nabiyu, duk ɗaya ne. Wa sayati bayanuhu insha Allah ta'ala, za bayaninsa zai zo nan gaba in Allah ya so. Asabi'atu au mamanta ashe akwai gaba ta ƙarshe, ita ce ta bakwai. Asabi'atu, gaba ta bakwai na fiɗa da muke a wannan aya. Ba'dul ulama'i, sashin malamai, ya khariju min hadhihi amna, min hadha al-amra, sun fitar min hadha al-amra, daga wannan umarni, bil inba'i, na ba da rayu takalifu, sun fitar da cewa ai a takalifu kallafa ma la yudaqu, abin da mutum ba zai iya ba a ce mai yayi, da annahu alima annahum la ya'lamuna, domin Allah ya sani su mala'iku ba za ta taba iya ba da labarin ba in ba shi ya sanar da su ba. Kuma duk wanda ma ya ba da labari na irin wannan, to Allah ne ya sanar da shi. Wa qala al muhaqqiquna, muhaqqiqai masu haƙaƙe lamuran fasara suka ce, min ahli tawili, na ga daga mazaje na fassara, laisa hala ala jihati takalifi, a'a, wannan Allah bai kallafa musu abin da ba za su iya ba kawai, wa inna ma huwa, kadai shi, ala jihati taqriri wa tawqifi. A'a, an musu wannan, Allah subhanahu wataala ya ce su ba da labarin ne kadai dan su taqariri, ma'ana su tabbatar da bakin su, su ikirari cewa ba za mu iya ba, ya zama wa'azi a kansu da wa'azi a kan mu 'yan baya, wa tauqifi, da kuma tukewa, kai tukewa ga sani, sani na komai, a kai shi tukewa ga Ubangiji baki ɗaya, a tsaya gare shi. Wa ya saya tarqawli fi takalifi ma la yuqaqu, magana akan kallafa abin da ba a iya ba zai zo nan gaba insha Allah, shi ma abi mu bashi. Qad waqa takalifu bihi amla, a'a, at-takalifu kallafawa na abin da mutum ba zai iya ba ya afku akan wannan maganar ko bai afku ba? Fi akhir sura, zai zo a ƙarshen wannan sura in sha Allah ta'ala. Za mu ji aya ta gaba insha Allah. Ita wannan mun karkare ta, ka ja ta dama ko? Na to dama malam ya riga ya ja ta. A ƙalu, sai mala'iku suka ce, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, la ilma lana, ai mu ba mu da, ba mu san komai ba, ba abin da muka sani, illa ma allamtana, sai abin da ka sanar da mu, innaka antal alimul hakim, lalle kai al'alimu masani ne ga komai, alhakimu kuma gwani akan komai. A wannan fasara ta falle ɗaya kenan. A bari mu ɗan ƙara ta falle ta biyu. Ƙalu, sai suka ce, mu'tarifina, suna masu iƙirari, su sanar da gazawarsu. Dama abin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake nema a nan, su nuna gazawarsu, iko da komai yana gurinsa. Dan dama shiga gonar Allah ce bawa ya nuna shi ya isa ko ya nuna shi zai iya. To babu kuma inda zaka ci ribar al'amura baki ɗaya irin duk abin da zaka yi ka miƙa shi ga Ubangiji, ko menene ka bar wa Allah kayansa. Dan dai mu ɗan adam muna da gaggawa ne, amma na rantse da Allah, duk wani abu da aka yi, kowanne iri ne, Allah subhanahu wata'ala ya san da shi. Da kuma Allah yana nan ga madakata, yana nan a madakata.
Gaggawar mu ce take sa wani abu muke gaggawa, ko mai ta addu'a, ko mai Allah ya isa, ko mu ce Allah ya saka mana, ko wani abu haka. Amma mutum ya shiru ma Allah zai saka masa. To su suka yi itirafi bi naqasihim, da kaskancinsu, murji'ina da fadla, suna masu mai da fifiko ila Allah, zuwa ga Allah. Kuma duk mumini wajibi ne a rayuwarsa ya zama haka, komai ka mai da shi ga Ubangiji. Nunazzihuka, suka ce muna tsarkake ka, wa nu'azzimuka, muna girmama ka, ya rabbana, ya Ubangijinmu, an i'tirabi alayka fi hukmika wa shar'ika, da barin al-i'tirab, fito na fito, shine fito na fito alayka, da gare ka, fi hukumika, cikin hukuncinka, wa shar'ika, da shari'arka. Mu muna girmama ka, muna tsarkake ka daga da bura ga yin fito na fito da kai. Fa nahnu la na'lamu shay'an, lalle mu ba abin da muka sani, illa ma razaqatana ilmahu, sai abin da ka azurta mu da saninsa. Abin da kadai ka azurta mu da saninsa, to shi kadai ne za mu sani. Innaka antal alimul ladzi la yakfa alayka shay'un. Innaka, lalle kai ne, anta ka lalle kai ne wanda al'alimu, masanin komai, allazi la yakfa alaihi shay'un, wanda wani abu baya buya alayka, gare ka. Alhakimu, kuma gwani, ko allazi tabar umura fi mawdi'i, shine gwani wanda yake ajiye dukkanin al'amura a gurbinsa. Duk abin da ga Allah ya ajiye a gurbinsa, to a nan ya tafi dacewa da shi. A nan ne zaka ga mutane suna faɗin kisar wannan babban malami na Malikiya, masanin fiqhun nan, mai malam mai risala da ake ce masa Alƙairawani. Ka san ya zo, shi da ya zo neman a rubuta masa littafin a gurin malamin da zai rubuta masa, da ya zo ya tarar da gurguwa a gidan wannan malami. Sha yanzu shi wannan a zuciyarsa ya faɗi haka, ya ce yanzu malamin nan ni da ya zo gurinsa ya rubuta min littafi, kuma shi kenan sai tare da gurguwa a gidansa, yanzu ba zai wata addu'a da yarinyar nan za ta miƙe ba? Kawai sai ce ke miƙe, sai ta miƙe. To ɗaya daga cikin baiwawakin da ya yi, shi ko malamin da ya zo da ke ya sun kara akan wasu abubuwa kamar guda biyar zuwa bakwai, amma shi malamin da ya zo, ita wannan gurgo da ya je tartame tana tsalle-tsalle a gida, ke ke kuma ya aka haka? Sai ce ai wani malami ne ya zo ya mata addu'a, in ji matan gida, ana ta murna a gida. Sai ce kamar yaya kuma yadda Allah yake lu kawai ya kawansa koma, sai ta koma gurguwa. Da ya zo shi ne yake gaya mai ai Allah shi ne hakimu, duk abin da kaga ya ajiye to ya ajiye shi a gurbansa. A nan ne za ka ji Hausa suna ce an kaga mutum a rana, to inda wuta a kusa ka jefa shi ciki, amma inda ka jawo shi inuwa wasu ya cutar da kai. Duk da wani hadisin na Hausawa ba daidai ba ne, kawai duk abin da mutum zai yi ya yi shi don Allah. To Allah dai shi ne tada'ul umura, yake ajiye al'amura fi mawdi'aha, a gurabansu, man qada min qadarika wa shar'ika, daga kaddararka da kuma shari'arka. To za mu shiga cikin fiɗa. Qauluhu ta'ala jalla sana'uhu, faɗan Allah madaukakin sarki wanda yabansa ya ɗaukaka, ya ce qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Fihi salasu masail, a ciki akwai mas'aloli guda uku a wannan aya. Al'ula, ta farko, qauluhu jalla sana'uhu subhanaka. Na farko da suka aka ce subhanaka, muna tsarkake ka, ai tanzihan laka, muna tsarkakewa gare ka, an ya alamal gaiba ahadun siwaka, da ganin wani wai ya san abin da ke fake in ba kai ba, wani ɗaya ya san abin da ke fake in ba kai ba, ma'ana wani ya san gaibu in ba kai ba. Da ke ita ma kalmar gaibu ta zama Hausa a yanzu. Akasari ma an ka tambayi wasu malaman me ya fassarar gaibu da Hausa, to zai wahala su faɗa ba. To ana fassarar ta ita ce fake, abin da ke fake, to shine gaibu, kuma ko ka ce fake. Wa hadha jawabuhum an qawlihi, shine amsar mu ga faɗin sa, an bi'uni, da ya ce ku bar labari, fa ajabu annahum la ya'lamuna, sai suka amsa da cewa su ba su san komai ba, illa ma a'lamahum bihi, sai abin da Allah ya sanar da su da shi. Walam yata'adau ma la ilma lahum bihi kama yaf'aluhu al-juhalu minna. Walam yata'adau, mala'ikun ba su taɓa yin miƙeƙeniya ba da junansu na abin da ba su sani ba, lahum, gare su, kama ya fa'aluhu al-juhalu minna, kamar yanda Jahilan cikinmu su kuma suke yi. Ma'ana, wannan ya ce ya san gaibu, wannan ya ce zai faɗi kaza, zai faɗi kaza. Lallai akwai waɗanda Allah yake sanar da su. To amma kuma sai Allah ya sanar da mutum yake sani. Nan muna magana akan kaman bokaye da sauran wasu masu wasu dabaru na daban. Misali, ai ko ganin wata aka tara na'urori kamar yadda Saudiya nan suke yi, kaga sun tara na'urori wajen guda 100, babu gaira babu dalili, kawai wai wata za a hango. To farko ma dai bidi'a ce mutum ya ko tabarau ka sa ka ce za ka hango wata, bidi'a kai. Dan Annabi bai ce ka yi ba, bai yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba, bai ce ayi ba, bai ce wani. Kawai naked eye, naked eyes ake so ka kalla wata, dan shi ma ibada ne. Kun manta da hadisin da ke cewa dukkanin aikin da yake da ta'allaka da ibada shi ma ibada ne. Jama'a, a taru a dinga duba yamma ana lallekawa ana duban wata, daidai yake da kana cikin yin azumi. Ibada ce mai girma. Sai yasa ai in an ga watan ake taruwa iyali. Yanzu da Allah ta wannan sunna, kuma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai yanzu kawai mutum ba zai ma duba ba, ba ruwansa da duba watan, ba ruwansa da samun wannan falala ta samun lada, ba ruwansa da addu'ar da ake karɓaɓɓiya a wannan lokaci. Kuma so ake ma duk watan duniya a yi hakan, ba wai sai na Ramadana ko watan sallah ba. Amma yanzu an karya wannan, kawai mutane sun koma mutum kawai dai ya kara rediyo a kunnensa. Yanzu ma abin ya ci gaba, kawai mutum 11 dare ya duba wata, a ai sarki ya ce an ga wata. Alhali shi ma sarkin ya baku tabbacin cewa a fara duban wata. Ai kaga sun fita daga haƙƙin magana ta gaskiya. A fara duban wata daga lokaci kaza. To yasa ba ku umarnin ku duba wata, amma kun ki dubawa, amma an ce an ga wata kuma kun kama azumi. Gaskiya wannan yana daga cikin bidiyoyi na sa na'urori da hango wata. Wannan babu shi a musulunci, kuma duba ne, bokanci ne. Domin Allah bai ce a yi ba, bai yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce a yi ba kuma bai ba. Kawai hakan nan aka zo kuma an kira sa da suna ma wai masana taurarin Saudiya. Kuma a yanzu a karatunmu nan gaba za ka ji ana faɗa dukkanin najjimuna, dukkanin najjimuna abinda suke haramun ne. Duk wanda ma yarda da su, zaka ji wasu malaman sun tsaurara sun ce baka da sallar shekara 40. Duk wanda ya yarda da mai duba, sallarsa ta shekara 40 ta farilla ta watse, ba shi da ladansu. Kuma duba ne, ka sa wata ka hango abin da ya kamata gobe a gan shi yau, tun shekaran jiya ka hango shi. Wai za ka wa ma da aka ce fi ma allamtana, cikin ma allamtana bi ma'ana allazi, wata take nufin da allazi, ai illal lazi allamtana, sai abin da Allah, sai abin da ka sanar da mu. Wa yajuzu an takuna masdariyata, ya halarta ita mahadin ta zama masdara ce, bi ma'ana illa ta'alimaka iyana, sai iya abin da ka sanar da mu, sai iya abin da ka sanar da mu, ko kuwa sai dai sanarwarka a gare mu. Asaniyatu, gaba ta biyu a wannan aya, alwajibu, wajibi ala man su'ila an ilmin Allah ya qula in lam ya'lam, an ya qula in lam ya'lam. Ya wajaba ala man su'ila, ga duk mutumin da aka yi wa tambaya, a tambayar ta ilimin addini ce, a'a ta ilimin zamani ce, a'a ta sanin wani mutum ce, ko dai wace irin tambaya ce akan wani ilimi, an ya kula da ya ce in lam ya'lam, in bai sani ba sai ya ce Allahu a'lamu wala adri. Wannan wajibi ne, ma'ana kayi koyi ga abin da mala'iku suka yi. Dan da mala'iku suka yi hakan, yabo suka samu a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Iqtida'an bil mala'ikati, koyi ga mala'iku, wal anbiya'i, da annabawa. Su ma an tambaye su abin da ban sani ba, ce ban sani, Allahu shine, Allah shine mafi sani, Allahu a'lam. Sannan bayan sun faɗa, in mala'ika ya sanar da su kuma ya sanar da al'umma. Wal fudala'i min al ulama'i, da kuma mafifita daga malamai, su ma an ka tambaye su abin da ba sani ba sai ce Allahu a'lamu wala adari. Lakin sai dai qad akbara sadiqu anna bi mautil ulama'i yuqbadu al ilm. Sai dai akbara sadiqu, sadiqu ya ba da labari anna cewa da mautil ulama'i, cewa da mutuwar malamai ne yuqbadu al ilm, ake Danƙe ko ake kame ilimi. Ilimi ana kawar da shi ne a doron ƙasa da me? Da mutuwar malamai. Dan abu ne mawuyaci kaga wani gwarzon malami ya rasu, kaga an maye gurbinsa da wani a gurin. Ba a cika yi ba, yana zama kaɗan. Fa yabqa nasu juhalun. Misali, kamar nan yanzu muna Maiduguri, kaga Shehu Fairama radiyallahu anhu mutum ne na nan Borno, wanda da Allah ya sa Shehu Fairama irin ilimi da baiwa ta ilimi da Allah ya masa na nan Borno, wanda Jami'ar Azhar a zamaninsa, wata lokacin ba tana Jami'ar Azhar ɗin ba yanzu da ta gurɓata ta lalace ba. A wancan lokacin ma tambaya ake kaiwa can su Jami'ar Azhar, su ina ne, su ina ne, a kasa samun amsar. Da an zo gurinsa yana jan carbinsa zai ba da amsa. Shehu Fairama radiyallahu ta'ala anhu. To yanzu kaga in ba ma masu bibiyar ilimi ba, irin mu ɗaliban ilimi, wa ma ya san sunansa? Kamata ya a ce tun daga tsakiyar Maiduguri an yi titi wanda za a dinga zuwa ana ziyartar kabarinsa saboda neman falala. To amma yanzu wani ma an ka tambaya a ina yake, ya yake, wanda ya tarihin yake, wallahi bai sani ba. To kaga ai ana yuqbadul ilmu, ana riƙe ilimi ne bi mautul ulama'i, da mutuwar malamai. To yanzu waye maye gurbinsa? Amsa ita ce babu. To mun tsiya a yau dai ba mu da kamar Shehu Fairama, sai dai kwatantawa, tunda alhamdulillahi Allah ya ba mu irin su Maulana Shehu Ibrahim Sale, su ma suna nan ƙwarai suna kwatantawa. To da haka da haka ne Allah ya datar da mu. Fa yabqa nasun juhalu, sai mutane jahilai su saura a bayan ƙasa, yastabtuna, su dinga yin fatawa, yastaftuna, a dinga neman fatawa a gurinsu, fayuftuna, su dinga ba da fatawar da ra'ayihim, da ra'ayinsu, fayadilluna wa yudilluna, fayadilluna wa yudilluna, su bata su batar. Kuma yanzu ta kai ga su wannan fitanannin mutanen namu ɗan izala, in a fitinar su ma yanzu sun mai da cewa aini wannan shine ra'ayina. Wa ya gaya ma a cikin addinin musulunci akwai ra'ayi? Wa ya faɗa ma a cikin ra'ayi? To kaga yanzu a nan malamai sun nuna yin fatawa da ra'ayi abin zargi ne, laifi ne ga Ubangiji. Ba da ra'ayi ake ba. Duk fatawa in za a yi ta ba a bin ra'ayi, a'a, ana bin abin da hujja ta Alƙur'ani ta tabbatar da sahihan hadisai suka tabbatar ne kawai. A'a, in ka ce da ra'ayinka za ka dinga bin iya abin da kake so ne fa, shi kenan, shi za ka aikata a addini. Abin da baka so, ko ya zo a Ƙur'ani ko ya zo a sahihin hadisi kenan, ba za ka yi ba. Alal misali, ya zo a Ƙur'ani zikirin bayan Juma'a, amma saboda su izala za su ce ba ra'ayinsu ba ne, saboda su sun mai da addini ra'ayi. To kaga ba sa yi. Gashi kuma a Ƙur'ani ba, fas'au ila zikrillahi wa zarul bai'a. Wani ɗan izala wallahi da wannan ya musulunta, ya dawo addini na gaskiya, ya bar wancan ra'ayin. Ya tambayar da ya tambaye su, ya ce me isa ku ba kwa zikirin Juma'a, gashi ya zo a Qur'ani? Malamai suka dinga gumi, a malam, mu ra'ayinmu mu kaza kaza kaza. Ya ga dai abin kama kama ne, babu hujja karara, kawai an karyata aya Qur'ani, babu abin da za a faɗa. Ya ce to na bar ƙungiyar. To dama wa ya ce ka ƙungiya addinin musulunci? Wa amma ma warada min al-akhbar an an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, amma abin da ya zo daga labarai ga ma'aikin Allah alaihi salam wa ashabihi, da sahabbansa, wa tabi'ina, da tabi'ai, ma'ana mutane musulman da suka biyo bayan sahabbai, suka ga sahabbai, suka karɓi maganganun ma'aiki da Alqur'ani a gurin sahabban, ba'adahu, bayan su, fi ma'anar aya, ma'anar wannan aya. Farawal Busti, ma al-Busti ya rawaito, shine An-Nasa'i, a fi musnadin sahihi, a musnadinsa ko a sunaninsa, lahu, gare shi, an Ibn Umar, an samo daga dan Umar, anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya tambayi ma'aikin Allah, ya ce ayyul baqa'i sharrun, wanne guri ne sharri, wanne guri ne mafi sharri a cikin gurare da muke da su baki ɗaya? Alal misali, kasuwa, makaranta, gurin hira, majalisa, shago, ina ne, duk wani guri Dandali, gurin filin bal, gidan kallo da shauransu baki ɗaya. Kala ya ce la adari hatta as'ala Jibrila, ban sani ba amma zan tambayi Jibrilu. Fa sa'ala Jibrila, ma'aiki ya tambayi Jibril, fa qala, ya ce la adari, ya ce ni ma ban sani ba, hatta as'ala Mika'ila, zan tambayi Mika'ila. Fa ja'a fa qala, ya ce khairul baqa'il masajid. Mika'ila ya ce mafificin gurare almasajidu su ne masallatai. Masallatai su ne mafi alkhairin dukkanin gurare. Wa sharruha, mafi sharrin gurare kuma al'aswaq, su ne kasuwanni. Abin da ya sa ko ai dole ma za ka yadda da wannan. To duk wani fasikanci ana yi a cikin kasuwa. In ka ce zina, akwai masu yi a kasuwa. In ka ce luwaɗi, akwai masu yi a kasuwa. In ka ce shan giya, akwai masu yi. Sannan a yi sata. Sannan za ka je ka sami 'yan kasuwa mafi yawa in al'amari ya zo, musamman wannan zamani, kowa da farashinsa. Za ka tambayi wannan ya ce ma a 700. In ka je gurin wancan ya ce 300. In ka je gurin wancan ya ce 500. Daidai imanin mutum, daidai farashinsa. Ubangiji Allah ya kiyashe mu. Faja'a, sai ya bashi ya ce kasuwa ita ce mafi sharrin gurare. Wa qala Sadiqu lil jaddati, Sadiqu ya faɗa ya ce irji'i hatta as'alan nasa, sai ya ce koma in tambayi mutane. Wa qala Ali ya qula Aziz ya faɗa wa bardaha alal kabidi, ya ce kai sanyin hanta, ya faɗa sau uku, bi ma'ana la a'lamu, ban sani ba, yana nufin bai sani ba. Allahu a'lamu, Allah shi ne masani. Au ya ce Allahu a'lamu. Qalu, ya ce wa ma zalika ya amiral mu'minina, me kake nufi da wannan ya shugaban mu'minai? Qala, ya ce an yus'ala rajula, an yus'ala rajulu shine a tambayi mutum amma la ya'lamu, abin da bai sani ba, fa yaqulu Allahu a'lam, ya ce Allah shine masani. Wa sa'ala Ibn Umar, an tambayi dan Umar. Ina ganin lokaci ya kawo mana halinsa, a nan za mu tsaya insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa.
Amin.
Abinda muka yi kuskure, Ubangiji Allah ya yafe mana.
Amin.
Bukatunmu na alkhairi da muka sa a gaba baki ɗaya, Allah ya biya mana.
Amin.
Dukkanin bukatunmu ma Allah ya biya mana su.
Amin.
Allah ya bukatun kuma masu neman addu'a gurinmu, Ubangiji su ma Allah ka bi, ka san bukatunmu, ka san nasu. Da mu da su baki ɗaya Allah ka biya mana bukatun.
Amin.
Allah ya shirye mu, ya shirye zuri'anmu.
Amin.
Ubangiji Allah ya ba mu ilimi mai albarka.
Amin.
Ya ba mu sanin Alƙur'ani da ilimin addinin Musulunci da na boko masu zurfi, masu amfani da albarka duniya da lahira.
Amin. Amin.
Ubangiji Allah ya mana arziki, ya raba mu da talauci baki ɗaya.
Amin.
Ya raba mu da talauci da kaskanci da wulakanci da muzanci da zalunci, kar mu yi, kar ai mana.
Amin.
Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira.
Amin.
Wannan masifu da suke faruwa na kashe-kashe da kone-kone da kame-kame na kidnaping, Ubangiji Allah ya tsare mu, ya tsare zuri'anmu.
Amin.
Masu wannan bala'i, Allah ya karar da bala'in a kansu. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan masifu baki ɗayansu.
Amin.
Duk daga inda suke, Allah ka yi mana maganinsu.
Amin.
A wannan mahasasin wannan guri, shi mahaifi a guri na shi ne Alhaji Malam Lawan Zubairu Sani Minjibir. Ubangiji Allah ya ji kansa da rahama.
Amin.
Allah ya kai masa ladan gare shi.
Amin.
Wannan abu da ya hassasa na alheri, da aka sha wahala a kanmu, aka kashe dukiya mai yawa ƙwarai da gaske don mu zama, kuma Allah ya karɓi addu'a muka zama, to Ubangiji Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu da iyayenmu baki ɗaya da kakanninmu.
Amin.
Mu yi salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa sallallahu alaihi wa sallam. Fatiha da Kursi. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Falaki da Nasi, sharrin masharranta Allah ya kare mu.
Amin.
Inna salahi nas min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Alam nashrah da iza jaa, Allah ya mana buɗi na alkhairi.
Amin.
Zuwa faragta fansab ila rabbika. Fatiha kafa ɗaya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya ƴaƴanmu da jikokinmu da zuri'anmu albarka.
Amin ya rabbi.
Allah ya shirye mu baki ɗaya, mu da ƴaƴanmu da jikokinmu da zuri'anmu baki ɗaya, shiriya Ta musulunci ka kaɗe mana dukkanin hau da musibu baki ɗaya. Fatiha ƙafa ɗaya. Salatul Fatih. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح وعلى خاتم سيدنا الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا حول شائع لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات.
آمين.
وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات.
آمين.
وترفعنا بها عندك على درجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله.